Katibi Daurawa, marubucin littafin gwagwarmayar Falasɗinawa mai suna Intifada da awa 48 a zirin Gaza. Wannan ɗan sharhi ne akan mummunan hatsarin jirgin sama da ya faru, wanda yake ɗauke da shugaban ƙasar Iran, wato Jamhuriyar Musulunci ta ƙasar Iran, mai suna Ibrahim Raisi, Sayyid Ibrahim Raisi. Daren jiya an kwana da cikin jimami tunda aka samu labarin ɓacewar jirgin, wanda ake ta ƙoƙarin neman ina inda jirgin yake ba a samu ba. Wato jirgi, in nace jirgi ina nufin jirgin helicopter, jirgi mai saukar ungulu. Ba a sami inda yake saboda kasantuwar ruwan sama da ake a wurin da kuma mummunan yanayi na hazo mai duhu wanda ake da turanci ake kira fog, ga kuma iska. Kuma daidai wajen da ya faru wuri ne na duwatsu da tsaunuka. To wannan ya iya janyo wahala ta aikin ceto, ba ma san wurin da lamarin jirgin ya faɗa ba, balantana a gano, kuma ba ma tantance shin jirgin ya faɗi ba ne ko kuma a'a tangarɗa ya samu ya sauka gaggawa. To amma dai cikin wayewar garin yau Litinin sai zamana mummunan labari ya cewa Allah ya musu rasuwa gaba ɗaya wanda suke cikin wannan jirgi mai sauka ungulun. To abin dubawa dai shine shi wannan lamari zai iya yiwuwa tsautsayi ne, wato haɗari, zai iya yiwuwa kuma makirci ne. Duka biyun mai yiwuwa ne, amma akwai tambayoyi akan kowanne ne ya faru. Idan misali an ce hatsari ne, wato kamar a al'ada dama hatsarin jirgin sama yana faruwa, ba wannan ne na farko ba. Kusan duk shekara akan samu hatsarin jirgin sama wanda yake cin rayuka da yawa. To amma shi wannan shine ya je ƙasar Azerbaijan ne. Ita ƙasar Azerbaijan ta yi iyaka da ƙasar Iran, kuma musulmi ne masu rinjaye a ƙasar. To amma matsalar shine ƙasar Azerbaijan tana da alaƙa ta kud da kud da ƙasar Isra'ila. Duk da kasancewar ta ƙasar musulmi ce, to tana hulɗar kasuwanci da kuma hulɗar tsaro tsakaninta da ƙasar Isra'ila. Man da ƙasar Isra'ila take saya kashi 60 cikin 100 tana sayan da ƙasar Azerbaijan. Sannan akwai kuma wasu kasuwanci da cinikayya da suke a tsakaninsu. Akwai kuma yarjejeniya ta, ba dai tsaro yarjejeniya ba, akwai hulɗa ta tsaro tsakaninsu. To kuma duk wannan, duk da yaƙin nan da ake na Falasɗin, na Gaza, irin ta'addancin da Isra'ila take a Gaza, abin da suka iya cewa a hukumance shine su ba za su samu wata sauyi akan hulɗar su da Isra'ila ba. Saboda haka sun ci gaba da hulɗar su da Isra'ila, sun ci gaba kuma da ba su mai. To sannan kuma ga Iran kuma ɗaya ɓangaren maƙociyarsu ce, kuma ƙasa ce mai muhimmanci da za a take taimaka musu a tada wutar lantarki da wasu abubuwa. To komai zai iya faruwa, tunda Yahudawa suna da shige da fice, suna da a cikin wannan ƙasa, za su iya amfani da wannan damar su yi abin da suka iya yi. Abu na biyu kuma shine zai iya wa hatsari ne, hatsari kamar kowane hatsari da ke faruwa. Amma abin da za a duba a wannan shine, shi me isa an san akwai yanayin mummunan yanayin sararin samaniya, aka tashi aka ba da izini a dawo da shugaban ƙasa Ra'isi ta helicopter. Me yasa ba amfani da jirgin sama sosai ba? Me yasa mutanen da suke ba da umarni daga Tehran suka ba da wannan umarni? To kuma abin dubawa shine, abin mamakin shine lokacin da aka ba da umarni ɗin, a daidai wannan lokacin temperature, wato ɗumin na yanayi, yana daga kamar misalin wajen ɗumi ma'auni na 17 ne. Ma'auni na 17 daidai wannan lokacin, da 10 zuwa 17 daidai wannan lokacin ya taso. To wannan lokacin kuma ba zai yiwu a ce akwai za a iya samun abin da ake kira fog har ruwa ya rinka zuba, har kankara ta rinka sauka ba. To amma kuma ana tashi suna tahowa sai kuma yanayi ya sauya gaba ɗaya. To abin da za a iya dubawa shine idan me yasa yanayin ya sauya gaba ɗaya lokaci guda. A data forecast na farko kafin su tashi Babu yiwuwar a samu fog, abin da ake kira fog, da kuma zubowar dusar ƙanƙara, amma kuma suna tashi ya zama. To wannan za a iya cewa ko makirci ne, saboda yanzu a duniya akwai an ƙasashe dama sun mallaki fasahar yin ruwan sama, fasahar wato artificial rainfall wanda ake cewa cloud seeding, wanda za a iya amfani da ita duk lokacin da aka ga dama ruwan sama ya sauko. Sannan kuma akwai fasahar HAARP. Ita wannan fasaha ta HAARP wanda ana iya haddasa girgizar ƙasa da ita, ana iya haddasa guguwa ta cikin ruwa, wato a tada raƙuman ruwa, igiyoyin ruwa su murɗa, su iya kawo ambaliyar ruwa da za ta ci wasu ƙasashen da suke bakin ruwa, su haddasa abin da ake kira tsunami. Za kuma iya haddasa guguwa mai tsanani a wurin da ake so a haddasa su. Ana kuma iya haddasa girgizar ƙasa ta amfani da wannan. Sannan ana kuma iya haddasa shi wannan abin da ake kiransa fog ɗin, wato yanayi ya sauya gaba ɗaya, ruwa ya rinka zubowa, ƙanƙara ta rinka zubowa a lokaci guda. Wannan fasahar ɗan adam ya mallake ta, kuma ƙasashe ba ƙasashe kaɗai ne suke mallakar ta ba. To shi ma wannan akwai yiwuwar cewa ba mamaki ƙasashen da suke adawa da ƙasar Iran da tsarinsu kamar Isra'ila da Amurka da wasu ƙasashen Turai za su iya yin wannan amfani da wannan dama ɗin, saboda za su iya samun dama ta duk bayani na sirri na tafiye-tafiyen shugaban ƙasa za su same ta ƙasar Azerbaijan. To wannan kenan. Sannan abu na biyu kuma za su iya amfani da mutanensu ko su dasa wani abu a cikin jirgin ko su kwance wani abu da zai iya haddasawa. Wannan abin da zai tabbatar da wannan cewa makirci ne ko ba makirci ba ne shine bincike. Idan ya zama makirci ne, Isra'ila ta yi makircin ta kuma iya tsira ba iya gano ta ba, to sun yi nasara. Amma nasarar tasu za ta zama ba mai tsawo ba ce. Idan kuma ya zama na an gano cewa su suke da hannu kuma aka tabbatar da shaida kamar inda aka tabbatar da ƙasar Iran tabbatar da shaidu, to lallai ƙasar Isra'ila akwai yiwuwar ta zo ƙarshe. Saboda abin da ya sa na ci haka shine idan aka lura da abin da irin harin da ta kawo shi ta kai wa ƙasar Isra'ila, harin da Isra'ila da Amerika da ƙasar Saudiya da Jordan da Ingila da Faransa ba su iya kare ƙasar Isra'ila daga wannan harin ba, wanda aka keta garkuwa mafi tsauri a duniya aka kai harin inda ake so a kai shi. To lallai kwa idan aka ce yau an kashe musu shugaban ƙasa da ministan ƙasashen waje, wanda yake ɗaya daga cikin ministan ƙasashen waje mafi azama da ilimi da wayewa da ƙasar Iran ta taɓa samu, to lallai zai zama wannan shine sanadin ƙarshen Isra'ila. Kuma tun farko ma yanzu suna cewa su babu hannunsu a ciki, amma da ma sani cewa ba za su ce akwai hannunsu a ciki ba. Amma dai makiya musulunci da kuma wasu kidahuman musulmi suna ta murna cewa an kashe shugaban ƙasa, suna ganin kamar ko tsarin zai ruguje ko kuma shine ƙarshen Isra'ila. To wannan ba zai ruguza tsarin jamhuriyar musulunci ba. Lokacin da tsarin bai yi ma ƙarfi ba, lokacin farko-farkon shekarun farko-farkon juyin juyin hali da kafa gwamnati, an kai shugaban ƙasa a lokaci guda da mataimakinsa da shugaban majalisa da mataimakinsa da 'yan majalisa wajen mutum 70 a lokaci guda, da ayatullahi waɗanda su suka rubuta tsarin mulkin Iran, irin su Ayatullahi Mutahhari da sauransu. Amma tsarin bai ruguje ba, kuma an farma tsarin nan da yaƙi ta sama, ta ruwa da sauransu, tsarin nan bai ruguje ba. Kuma sun saba jurewa dukkan wani farmaki na tattalin arziki ko na siyasa ko na yaƙi. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne sabo ga ƙasar Iran, ba wani abu da zai iya girgiza tsarin. Tsarin ya kafu sosai a zukatan mutane. Abu na biyu da shine za a ce ba mamaki su kawo matsala a cikin ƙasar ta 'yan adawa. Eh, tabbas akwai 'yan adawa a Iran. Tsarin mulkin Iran da kuma tsarin siyasar Iran ba irin tsarin siyasar Ingila ba ne ko kuma Amerika, wanda kowa yana goyon bayan gwamnati da sauransu, ba wani abu da za ka iya yi. To su a hukumance akwai 'yan adawa, suna da dama su faɗi abin da suka dama, suna da dama kuma su tambayi ko su ƙalubalanci duk wani tsarin gwamnati. Amma akwai abin da za su iya, akwai abin da ba za su iya ba. Shi kau da tsarin, tsari ne wanda mutanen ƙasar suka taru suka rubuta, aka abin da ake kira referendum aka samar da ba an danƙara mutane ba ne ta ku ko ta ƙarfin tsiya ba. Saboda haka Mutuwar shugaban ƙasa ba zai rusa tsarin ba, ba kuma zai girgiza tsarin ba, domin sun fuskanci wannan a baya lokacin ma da ba su da ƙarfin soja, ba su da tattalin arziki, ba su da abubuwa da daman gaske, ba su da gogewa, ba a iya kau da su ba. Balantana yanzu da suka zama super power a duniya, amma ba a ce super power ba a duniya, to su regional super power ne. Saboda haka wannan ba zai girgiza tsarin ba, sai dai kawai zai haddasa baƙin ciki a zukatan mumunai da ma'abota neman yanci a duniya, kuma zai kawo farin ciki da murna a zukatan munafukai da kuma jabdirai azzalumai da suke iko da duniya, wanda ba sa so wannan ikon ya kubuce musu, wanda yake ƙasar Iran ta dukufa wajen kauda wannan ikon da suke da shi a hannunsu. Shi sai dai samun kamar shi Raisi da kuma Amir Abdullahin zai zama wani ne abu ne mai mawuyacin hali. Shi dai Raisi shine wanda a taron BRICS da aka South Africa, ya lokacin da ake tsakiyar taron ya koma gefe ya cire takalminsa ya tada sallah, yi sallah mutane suna gani. Shine kuma wanda lokacin da ake kona musul a Qur'ani a ƙasashen Turai ya daga Qur'ani a Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce kuma wannan shine littafin da ya kawo sauyi a duniya da tattalin arziki da 'yancin mata da 'yancin ɗan adam da dokokin yaƙi. Sannan kuma a lokaci guda shine shugaban da ya ba da umarni aka farmaki ƙasar Isra'ila, abinda ba taɓa mata ba. Shi ya karya lagon Isra'ila, shi ya karya turmusa hancinsu na ganin cewa su sun fi ƙarfin kowa a Gabas ta Tsakiya, kuma abin da suka dama shi za su yi. Amir Abdullahi kuma ministan ƙasashen waje ne mai ilimi, masani, malamin jami'a, masani mai ilimi, wanda ya san siyasar badakalar siyasar wannan yankin Gabas ta Tsakiya da siyasar duniya, kuma wanda bayi da tsoro, wanda ya je gaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya karanta dokokin da suka samar yanzu a yankin, cewa Isra'ila duk lokacin da ta taɓa su za su taɓa ta, kuma ya faɗi dokokin da suka saba na duniya, sannan kuma ya faɗi dokokin da suka amfani da suka kai musu hari. To waɗannan mutane gwaraza ne wanda ba ƙaramin rasa rashin su ba ƙaramin baƙin ciki ba ne a zukatan mumunai, ba kuma abu ne mai ciwo, sai dai al'amari yana hannun Allah. Abinda dai mumunai suka tabbatar shine dama jarabawa tana tattare da dukkan wani mumuni. Za mu ga abin da zuwa na gaba insha Allah, idan bincike ya kammala ko kuma abin da ya zo daga baya za a ji insha Allah.